Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Kiyawan yan uwa da abokanai na intanet baki ɗaya, barkanmu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan channel mai albarka ta Cyber Exploit Hausa. Na'am, so insha Allah yan uwa, a bidiyon mu na yau za mu ci gaba da tattauna game da wannan series ɗin da muke yi a cikin wannan channel mai albarka wanda muke kira da word processing. Okay, so wannan zai kasance episode na 5, wanda a wannan episode ɗin insha Allah za mu yi focusing ne a cikin wannan group ɗin wanda ake kiran shi da font group. Okay, so a bayan mun tattauna game da wato ainihin wannan clipboard group ɗin, to yau za mu shiga insha Allah font group. So duba ga yanayin font group ya kasance yana da abubuwa da yawa, za mu raba shi gida biyu ne. Okay, so za mu yi first part ko kuma za mu yi abubuwan da suke sama kawai, in ya so a bidiyon mu na gaba za mu yi abubuwan da suke a ƙasa. Okay, so ba tare da ɓata lokaci ba, za mu fara bidiyon. Na'am, so ‘yan uwa, kamar yadda kuke gani muna da font group. Okay, so font group ya kasance yana da sassa daban-daban. Na farko muna da wato ainihin font style, ko kuma wayansu suna kiran shi da font kawai, wayansu kuma suna kiran shi da wato ainihin font face. Okay, so now, so bari na ɗan yi zooming saboda ku dinga gani domin in wato ainihin identifying ɗin ɗaya bayan ɗaya element ɗin da muke da su a cikin wannan group na wato ainihin font. To wannan da aka sa Calibri a nan shine wato ainihin font. Idan muka zo da mouse ɗinmu, za ku ga cewa yana rubuta mana font. Okay, so font yana nufin yanayin rubutu. Za ta iya yiwuwa ka rubuta abu a cikin document ɗinka ko kuma a cikin file ɗinka, to wannan rubutun gabaki ɗaya shi ake kira da font. Okay, so font style ko kuma font face ko kuma font yana baka daman wato ainihin ka iya canza yanayin rubutun nan. Kamar yadda kuke gani, wannan rubutun is very very straightforward. To za mu iya canza yanayin rubutun gabaki ɗaya. Okay, so wannan shi ake kira da font style. To kafin mu kai ga aiki da ɗaya bayan ɗaya a cikin wayannan group, to abin da za mu yi shine zan yi ƙoƙari in itemizing ɗin shi. To za ku ga kuma cewa icons ɗin suna da yawa, ko kuma abubuwan da suke cikin font group ɗin suna da yawa. To abin da zai faru shine za mu raba bidiyon guda biyu, inda a wannan bidiyon insha Allah za mu yi focusing akan wayannan na saman ne gabaki ɗaya. Okay, so dama mun ce tsakanin group da group za ku ga cewa akwai wannan layin. Okay, so daga nan zuwa wannan layin shi ake kira font group. Duka wayannan abubuwan suna ƙarƙashin font group ne. Okay, so a wannan bidiyon za mu yi focusing akan na sama kawai, in ya so a bidiyo na gaba insha Allah sai mu yi focusing akan wayannan na ƙasa. Okay, so a bayan font style ko kuma font kawai, abu na gaba da muke da shi shine font size. Okay, so font size yana baka daman ka ƙara wa rubutunka girma. Okay, so kamar yadda kuke gani a wannan wato ainihin icon ɗin, za ka iya ƙara wa font ɗinka girma. Okay, so abu na gaba da muke da shi shi ake kira da increase font size. To akwai hanyoyi ƙwaya uku da ake bi, ko in ce akwai hanyoyi ƙwaya biyu da ake bi wajen ganin ka rage wa font ɗinka girma ko kuma ka ƙara mai girma. Bi ma'ana wajen ganin ka ƙara wa rubutunka girma ko kuma ka rage wa rubutunka girma. To hanya ta farko shine ta hanyar amfani da wannan font size ɗin, sannan hanya ta biyu shine ta hanyar amfani da wayannan capital letter A ɗin da kuke gani. Ɗaya ana kiran shi da increase font size, na biyun kuma ana kiran shi da decrease font size. Okay, so increase yana nufin ƙarawa font size, ƙarawa font ɗinka, ƙarawa rubutunka girma. Sannan decrease font size yana nufin rage wa rubutunka girma. Okay, so abu na gaba da muke da shi a cikin wannan group ɗin shine change case. Okay, so change case yana baka daman ka sarrafa rubutunka zuwa maybe kana son ya kasance ƙaramin harafi ne, bi ma'ana small letter kenan a turance, ko kuma kana so ya kasance capital letter ne wanda ake kira da babban harafi ko kuma babban harufa. So wannan shi ake kira da change case. Haka zalika ba iya small letter da capital letter ba, za ka iya canza shi zuwa sentence case. In an ce sentence case, za mu zo dai mu gani a cikin bidiyon nan gaba. Okay, sannan abu na ƙarshe da za mu tattauna game da shi, shi ake kira da clear formatting. Okay, idan muka zo da mouse ɗinmu muka tsayar da mouse ɗinmu akai, za ku ga cewa ga wani information ya fito yana ce mana clear all formatting. So duk wani abu da kai, duk wani editing da kai, ka canza can, ka ƙara wa can girma, ka yi kwalliya a can wajen, ka sa abu kaza a can, to da zaran ka zo ka danna akan clear formatting zai goge duk wannan editing ɗin da kai.
Ok, so amfanin clear formatting kenan. So ba tare da ɓata lokaci ba, zan yi zoom out domin wato ainihin mu fara yin wayannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya, sannan zan ɗan yi zooming ɗin paper ɗinmu domin mu dinga ganin abubuwan da suke ciki. Ok, so now, so kafin ka kai ga canza rubutunka yanayi, abin da za ka yi shine kana so ka yi selecting ɗin rubutun da kake so ka canza wa yanayi. Muƙaddara duka muke so mu canza wa yanayi, so za mu yi highlighting ɗin shi, sannan za mu je wajen font style ɗin nan ko kuma font kawai, sannan za mu danna akan drop down icon. To in mun ce drop down icon, muna nufin wani ɗan ƙaramin icon ne da ake iya ganin shi wanda ga arrow ne yana kallon ƙasa, za mu danna akan shi. Ok, so kafin na danna, bari na ɗan zoom out, sannan zan danna akan shi. Ok, so bayan ka danna akan shi, ga font ɗin da muke da su daban-daban. Ok, so muna da font aƙalla ban san iyakarsu ba, amma dai kamar yadda kuke gani ga su nan, yanayin rubutu ne kala daban-daban, iri daban-daban, wanda Microsoft Word yake ba mu damar mu iya sarrafawa zuwa gare shi. Ok, so misali a bari mu gwada zaɓa. Kamar yadda kuke gani, ban zaɓa ba, amma ina kan hovering ne a kai. Idan na ce hovering, ina nufin in je da mouse ina kawai in tsaya akan rubutun. Za ku ga cewa a background nan yana canzawa. Ok, to yanzu mu kaddara a bari mu ga wani font za mu zaɓa ne. Ok, to kun gani style daban-daban, ga dai su nan, har da irin wannan rubutun. Ok, ga style nan iri daban-daban wanda Microsoft Word ya zo muku da shi, wanda yake ba ku daman ku iya canza rubutu zuwa wanda kuke so. Yanzu mu kaddara muna so mu ɗauki wannan wanda sunan shi Lucida Sans Typewriter, to za mu danna akan shi. Ok, so za ku ga cewa kai tsaye rubutunmu ya canza, a ɗazu ba haka yake ba. So domin ƙara tabbatar muku da haka, zan yi Control Z. Ok, undo kenan. Control Z yana nufin undo, da koma one step backward. Ok, haka zalika za mu sake wato ainihin dannawa akan drop down icon ɗin nan, sannan za mu zaɓi misali Times New Roman ko kuma Impact ko kuma ga dai shi nan kuna gani, ko kuma Algerian. Kun ga rubutun yana canzawa. So yanzu bari mu zaɓi well, na ma rasa wanne zan zaɓa ne. Ok, so bari mu ga. Ok, so misali ina so, ok, so yanzu mu kaddara wannan muke so mu aiki da shi, so za mu danna akan shi. Na'am, kamar yadda kuke gani, rubutun mu ya riga da ya canza. To wannan shi ake kira da font style. Ok, so kowane font style yana da suna, wanda wannan sunan shine Cascadia Mono Semi Bold. Ok, sunan wannan font ɗin kenan. To na'am, so bari na selecting all, sannan zan mai da shi Times New Roman, wanda Times New Roman shine yawanci wanda aka fi amfani da shi officially, maybe a makaranta an kai ɗalibi ne, za ka dinga aiki da Times New Roman. Ok, so wannan shi ake kira da font style. Ok, so abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin font size. To kamar yadda na faɗa a baya, font size yana da alaƙa da canza girman rubutu. Ok, ko ka ƙara mai girma ko kuma ka rage mai girma. To domin nuna muku wannan a aikace, abin da zan yi shine zan yi selecting ɗin iya wannan Bismillahir Rahmanir Rahim ɗin. Ok, to zan yi highlighting ɗinta, sannan za mu je mu danna akan wannan icon ɗin na drop down kamar yadda kuke gani. To za mu sa wannan ya kasance 28. Ok, 28, sannan za mu danna OK ko mu danna akan shi, za ku ga cewa rubutunmu ya ƙara girma. Ok, so wannan shi ake kira da font size, wanda yake da alaƙa da girman rubutunka. Ok, haka zalika za ka iya canza rubutu ta hanyar amfani da a wato ainihin kai tsaye ka je wajen 28 ɗin nan. Misali, bari na ɗan yi zooming ku gani nan wajen da muke da 28. Misali, a bari mu goge mu sa 13. Ok, so misali muna so ya kasance 13 ne, za mu rubuta 13, sai mu danna OK. Ok, so za ku ga cewa a still on rubutun mu yanzu ya ƙara ya dawo ƙarami. To bari na ƙara yi, misali bari mu mai da shi a 20, sannan mu danna enter. So kun ga rubutun mu ya ƙara girma. Wannan shine hanya ta biyu da ake bi a ƙarawa rubutu girma. Ok, so baya ga haka, abu na gaba da muke da shi a cikin wannan group shine wato ainihin increase font. Yanzu mu kaddara muna so mu ɗauko a Cyber Exploit Hausa ɗin nan, ita muke so mu ƙara wa girma. So za mu je kan wato ainihin increase font, sannan za mu danna a kan shi. Ok, so kun ga muna dannawa yana ƙara girma, muna sake dannawa yana ƙara girma. Ok, increase font kenan. Sannan abu na gaba shine decrease font, wanda shi yake ba rubutunka dama ya dawo ɗan ƙarami. In kana danna shi, ɗaya, biyu, kun ga ina dannawa yana ƙara girma.
Sannan idan kun sa ido a cikin wannan box ɗin, za ku ga cewa yana ƙara raguwa. Okay, so yanzu 18, yanzu 16, yanzu 14, yanzu 12. To kun ga yana ƙara raguwa. Okay, so increase da kuma decrease font kenan. Okay, so wannan yana baka daman ka ƙara wa rubutunka girma yayin da kake editing ɗin shi. To a duka wannan abin da yasa muke yin su shine za ta iya yiwa idan assignment kake yi ko kuma project, za a iya baka specification a ce muna son font ɗin ya kasance a Times New Roman ko kuma Calibri ko kuma a Impact ko kuma Algerian, ko ma wani irin font ne ake so ka sa. Za a ce ana son ka rubuta da font kaza, sannan size ɗin ana so ya kasance kaza, sannan ana so wato ainihin su kasance a wani waje yana da capital letter, wani waje yana da small letter. Wannan ka'idar rubutu ne. Okay, so now abu na gaba da muke da shi shine wato ainihin change case. Okay, so kamar yadda na muku bayani a baya, na ce change case yana ba mu damar mu sauya rubutu ya koma zuwa babban harufa ko kuma wato ainihin ƙaramin harafi, ko kuma sentence case, ko kuma we should capitalize each word. Okay, so yanzu mu kaddara a muna son Bismillahir Rahmanir Rahim nan duka ta kasance capital letter, bi ma'ana babban harafi kenan. To za mu yi highlighting ɗinta, sannan za mu je wajen change case, za mu danna. Sannan kamar yadda kuke gani, muna da sentence case, muna da lower case, muna da upper case, capitalize each word da kuma toggle case. To upper case yana nufin capital letter. Kamar yadda kuke gani, za ku ga cewa a wajen misalin ya kasance duka wannan upper case ɗin ya kasance a rubuta shi da capital letter. So za mu danna akan capital upper case ɗin nan. To kun ga cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ta koma capital letter ga baki ɗayanta. Haka zalika zaka iya mai da shi wato ainihin toggle case. Okay, so toggle case zai iya sarrafa ma wani part ya kasance a small letter, wani part ya kasance capital letter. So toggle case bai cika aiki akan harafi, wato ainihin kalma ƙwaya ɗaya ba. Okay, abin da za ka yi shine, misali bari mu ce muna son wannan line ya kasance toggle case. So za mu dan highlighting akan line, sannan mu je change case, za mu ce toggle case. To za ku ga cewa duka sun koma capital letter, wani wajen kuma small letter, kamar wajen W ɗin nan wato ainihin small letter ne. Haka zalika wajen assalam ɗin nan small letter ne, A ɗin small letter ce. Okay, so wannan shi ake kira da change case. Yana baka damar ka sarrafa yanayin rubutunka, wani waje kana so ya kasance babban baki, wani waje ƙaramin baki. Okay, so zan yi Control Z domin in mai da shi yanda yake. Sannan Bismillahir Rahmanir Rahim za mu mai da ita capital letter. Okay, so za mu ce upper case, ta koma capital letter. Okay, sannan abu na gaba da muke da shi, wanda shine na ƙarshe a cikin wannan bidiyon, shine clear formatting. Za ku ga cewa mun sarrafa font, mun sarrafa text ɗinmu daban-daban a waje daban-daban. So idan ba ma son duka wayannan abubuwan da muka yi, a madadin mu ta Control Z muna komawa one step backward, za mu iya zuwa kawai mu selecting text ɗin gaba ɗaya, sannan za mu je mu danna akan clear formatting, clear all formatting. To da zaran ka danna, za ku ga cewa rubutunmu ya dawo normal yanda yake. Okay, so bar na ɗan yi zoom in saboda ku gani. To kun ga cewa Bismillahir Rahmanir Rahim ta dawo yanda take. Haka zalika duka rubutun nan namu da muka yi, da font size ɗin da muka ƙara, da style ɗin da muka canza, duka sun dawo yanda suke normal. Okay, so wannan shine clear formatting. Okay, so now insha Allah yan uwa, duka duka da wannan za mu kawo ƙarshen wannan bidiyon. Dan wannan karin shine zuwan ka channel ɗin mai albarka, muna roƙonka da ka taɓa mana subscribe button, ka taɓa mana alaman ƙararrawa, sannan ku yi like wannan bidiyon. Don ku kasance tare da mu, muna roƙonku da ku yi like wannan bidiyon, sannan ku yi sharing ɗin shi zuwa ga 'yan uwanku, abokananku, domin su ma su amfana. Idan kuna tambaya ko wani ƙarin bayani, ko kuma mun yi wani kuskure ko ga ya kamata ku sanar da mu, za ku iya tuntuɓar mu a cikin comment section ɗin wannan bidiyon ko kuma a cikin description. Da wannan za mu ce assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Peace.